Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Me yasa sai ni kaɗai zan iya? Saboda kai ne wanda zoben ya zaɓa tun kana cikin mahaifiyarka. Shi ya sa suka salwantar da cikin tun kafin ka zo duniya. Sai kuma Allah ya ƙaddara sai ka taka. Idan mai sauraro bai manta ba, a nan gurin muka tsaya. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sultan ya ce, me yasa zoben ya zaɓe ni bayan komai da kaga ya faru da bawa? Muƙaddari ne daga Allah. Dama can an rubuta zai zama abun ko zai samu abun. Sultan, baka san sha'anin sarauta ba. Muhammad shi ne yaron da Safiya ta raina. Muhammad shi ne yaron da Safiya ta raina. Ina wanda kai ka tafi da shi? Yana raye ko ya mutu? Shi ne. Kuma shi ma ɗayan yana raye. Wanda aka yi nufin kashe su, ni kuma na taimaka wajen tseratar da su. Yana ina, Sultan? Yana ina? Kallon zoben Madaki ya yi, sai kuma ya kalli Sultan ya yi murmushi ya matso dab da shi. A duk labarin nan, wannan zai fi maka daɗin sauraro. Ina fatan ka bani tukwici mai girma. Ina jin ka. Wayarsa ya ciro ya nuna masa wani hoto. Ka san wannan? Shiru Sultan ya yi ya ƙura wa hoton ido. Babu ko ƙiftawa amma ya kasa magana. Ya rasa me zai ce sai kawai ya ɗaga kansa a hankali zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri ya ce, na san shi, good. Ya sakar ma Sultan ɗin wani shu'umin murmushi, girgiza kai Sultan ya ce, kana nufin? Kafin ya ƙarasa Madakin ya ce, ƙwarai da gaske. Kana mamaki ne? Idan kana mamaki ka yi binciken shi, za ka samu sauran bayanan a wajensa. Da sauri ya miƙe ya nuna shi da hannu, ban yarda ba, ba zan yarda ba. Kuma saboda kai ɗin ba abin yarda ba ne, babu ƙaryar da ba za ka yi ba domin cikar burinka. Za ka iya bincike idan har ba ka yarda ba. Ba ni da amsar da zan baka domin har yanzu ban samu bayanin komai daga gare shi ba. Komawa Sultan ɗin ya yi ya zauna, ya taɓa Bluetooth ɗin da ke maƙale a kunnensa wanda sai a lokacin Madaki ya lura da shi. Ya saurin tashi cikin tsananin tashin hankali, kar mu yi haka da kai Sultan, arrest him. Ya ce a lokacin da ƙofar falon ta buɗe suka shigo a guje. Su wajen 10 suka zagaye Madakin. DSS, ya furta yana zaro idonsa. Ya furta yana zaro idonsa. Sara masa Sultan ya yi, ya matso gabansa ya sa hannu ya buɗe tafin hannunsa da ya dunƙule zoben. Ya zare yana ci gaba da murmushi. This belong to me. Greediness ɗinka ya kai ka inda kake a yanzu. Idan ba ka yi bayanin inda ka kai min ɗan uwa ba, za ka yi bayani a ofis ɗinsu. Ka san kuma su ba kamar random police ba ne da za ka yi bribing da banzan kuɗinka ba. Amma ka san ba haka muka yi da kai ba. Kai ne ka koya min kuma ɗanka, ɗan cikinka shi ne ya taimaka har hakan ta kasance. Amir? Ya furta da ƙarfi yana zaro ido, ku je da shi sir. Thank you so much. Kar ka damu dakta, za mu yi abin da ya kamata. Tisa ƙeyar Madakin suka yi suka fito da shi sai a sannan ya ga yadda aka yi wa cikin gidan. An tattara dukkan ma'aikatan an zuba su ɗaki ɗaya. A mota suka sa shi suka tafi da shi tare da wannan wanda suke taron. Wajen motar Sultan ya nufa yana jin wani ƙarfi na saukar masa. Yana jin sai yanzu ya yi abin da ya dace. Shafa fuskar sa ya yi ya saki murmushi. Canada. Ya furta a hankali yana lumshe ido. He cannot wait ya isa gare su tare da Amrarsa tare da ‘yan uwansa da yake fatan samun su. Sai kuma abin da Madakin ya nuna masa ya dawo masa. Tsoro ya shige shi. Me yasa Madakin zai kawo masa shi a matsayin wanda zai nema? Me yasa bai gaya masa komai kai tsaye ba kamar yadda ya bashi labarin zoben? Ko dai da gaske yake? No, ba zai yiwu ba. Can bayan asibitin maman yara ta nufa. Ta samu wani waje da babu komai ta ciro layoyin nan ta saka a ashana ta ƙyasta masu wuta. Tana kallon yadda wutar ta tashi sama sosai don har sai da ta ji tsoro kafin kuma wani baƙin abu baƙi ƙirin ya fito daga ciki ya sama shi ma. Yau tana kallo har wutar ta gama ci ta watsa ruwa ta ƙarasa kashe ta, zuciyarta babu daɗi. Ga wani irin kanta da ya hau sarawa kamar zai cire.
Dafawa ta yi da ƙyar ta ƙarasa ɗakin nasu, ta kwanta zazzaɓi ya rafke ta. Gidansa ya sake komawa, ya duba abubuwan da za a buƙata a gidan, ya duba ɗakin da yake son ajiye su maman yara. Ya sake fita ya siyo duk abin da za a buƙata saboda yana so a sallame su har da Amra ma. Safwan kaɗai za a bari shi ma saboda wasu abubuwa da dole a asibitin ne za a same su. Sai da ya tabbatar da ya gama haɗa komai na buƙata a gidan sannan ya koma asibitin. Lokacin dab da magariba ne, sallah ya tsaya ya fara yi sannan ya shiga cikin asibitin. Da mayyarsa ya fara cin karo ɗauke da basket ɗin da mama ta bata ta kai ɗakin da Amra take. Ya saurin ɗauke kai amma ta gan shi, dole ya tsaya suka gaisa ta nuna masa kayan hannunta. Jinjina kai kawai ya bai ce komai ba, yana tunanin ko mama ma ta canza ne, don ya ga canji sosai a tare da ita. Rashin mai da hankali a kai ya saka bai gane hakan ba sai yanzu. Wucewa ya yi don so yake a sallame su a ranar. Duk da ka'idar asibiti ne ba a sallama da irin lokacin, amma tunda su ne masu sallamar za su iya yi a duk sanda suka so. Dr. Osas ya samu suka yi magana ya ce ba komai tunda shi ma dokta ne sai ya ƙarasa kula da su. Tare suka fito suka je su duba su maman yara, ganinta a kwance rigis ya saka Sultan ɗin cikin damuwa. Amma da ta ce masa babu komai sai ya ƙyale ta suka sake yi wa Aminatu binciken da ya kamata. Sannan aka sallame ta. Gidan ya wuce kai tsaye ya kai su ya nuna musu ɗaki da komai da za su nema sannan ya sake komawa asibitin. Sosai jikin Safwan ya yi kyau don har yana iya zama ya yi wasu mintuna. Har ma ya yi hira duk da ba doguwar hira yake ba amma alhamdulillah. Yanzu ma yana zaune amma a kishingiɗe. Mama ce kawai da shi a ɗakin kowa ya tafi sai Umaima da ta aika ta kai wa Amra abinci, wanda kullum take aika musu. Shigowar Sultan ya saka Safwan ɗin yin murmushi. Ya tsugunna ya gaida mama kamar yadda ya saba ta amsa a sake ba tare da wani abu a cikin muryar tata ba. Wajen Safwan ya nufa ya ba shi hannu yana mai jin daɗin yadda ya samu sauƙi sosai. Yau ina ka shige ne na ji ka shiru? Na shigo kana bacci a jikin naka alhamdulillah sai godiyar Allah. Alhamdulillah to Allah ya ƙara sauƙi. Akwai wajen da ke maka ciwo ko babu daɗi haka? Babu gaskiya alhamdulillah sai ɗan abin da ba za a rasa ba. To ko Sultan? Mama ta kira sunansa ya fasa maganar da yake. Na'am mama, ka yi haƙuri don Allah. Duk abubuwan da na yi maka a baya wallahi sharrin zuciya da shaiɗan ne, ka yi haƙuri. Iyaye ba sa taɓa dukan ɗansu don ba sa son shi sai don su gyara shi, haka uwa babu abin da ta fi so sama da ‘ya'yanta. Amma hakan bai hana ta hukunta su idan suka yi ba daidai ba. Wannan shi ne soyayyar gaskiya. Idan kai abu mara kyau a nuna maka laifinka. Ni baki min komai ba mama, domin ke ɗin uwa ce har gobe. Ba na kallon ki da wata siga ta daban bayan wadda nake kallon ki tun farko. Na gode Sultan, wallahi ni ma haka ne a wajena. Ban san me ya hau kaina ba, don Allah ka yi haƙuri ka kuma daina fushi akan maganar da na maka ta ƙarshe. Ka dawo gida, mu ci gaba da rayuwarmu kamar da. Subhanallahi. Idan har zan iya fushi da ke mama, to tabbas ban yi amfani da kyakkyawar tarbiyyar da kika ba mu ba. Sultan, na gode. Ta ce tana sauke kanta ƙasa saboda yadda kunya ta hana ta ɗagawa ma ta kalle shi. To ai ba ta ma da idon da za ta iya kallon nasa. Allah ya yi maka albarka ya albarkaci auren nan. Ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Amin ya amsa a can ƙasan maƙoshin shi. Safwan da ya shiru tun da suka fara magana sai murmushi kawai yake. Ya amsa da amin ya Allah. Hararsa Sultan ne suka yi dariya a tare. Yaushe za ka sallame ni ne doctor? Sai ka ƙara sati 3 haka. Idan na ga yanayin naka. Rufa min asiri wallahi ba zan iya ba tab. Haka ko za ka haƙura tunda ni ne mai cewa. Ai kuwa dai idan ya yi biyayya to. Mama ta shiga zancen tana jin wani irin farin ciki kwatankwacin wanda take ji idan suna irin wannan rahar tasu. Kafin ta ɗauki huɗubar shaiɗan. Na bi wallahi, na yi biyayya ranka ya daɗe. Allah ya ja da kwananka. Ya yi maganar yana dunƙule hannu. Kallonsa Sultan ya yi tunaninsa na turawa zuwa masarautar Saji ko yaya suke ciki tsakanin uba da ɗan da yake shirin waiwaya nan da lokaci kaɗan.
Yanzun ba ta su yake ba, shi yasa ma ya share ko ta kansu bai sake bibiya ba. Yanzun tunanin yadda zai isa ga iyayensa kawai yake. Ba kuma zai je shi kaɗai ba, sai tare da ‘yan uwansa. Insha Allah. Tunanin ‘yan uwansa da ya shigo ne ya saka ya tuna hoton da Madaki ya nuna masa, ya saurin girgiza kansa. Ba zai yiwu ba. Kawai so yake yi wasa da tunanina. Ya magana a zuciyarsa. Sallamar da Daɗi ya yi a ƙofar ya saka shi kallon ƙofar da sauri ya kafe shi da ido, yana son alaƙanta abin da Madakin yake nufi da kuma fuskar Daɗi da babu komai sai kamala da dattako da ta nuna. Ya sake girgiza kansa a karo na biyu, sai kuma ya tuna da maganar Safwan. Na taɓa ganin sunan a jikin wasu takardun Daɗi. Ya Allah! Ya furta a hankali ya shafi kansa. Sultan. Ya tsinkaye muryar Daɗi a kansa da sauri ya ce, "Barka da shigowa, Daɗi. Tunanin me kake haka kai kuwa? Akwai matsala ne?" "A'a, babu komai." Ya ce yana ƙoƙarin tura maganar Madakin zuwa can bayan kansa don ko kusa bai hango yiwuwar hakan ba. Akwai ta inda aka samu matsala dai dole, ko dai Madaki yana so ya ɓata masa tunani ne ko kuma an samu misunderstanding. Ci gaba suka yi da tattaunawa da Daɗi har lokaci ya ja sosai. Ya tuna da sallamar Amra da yake so yi, amma yana son ya fara yi mata bayanin su maman yara. Ba sai ta je gidan kawai ta gansu ba. Duba agogon hannunsa ya ga lokaci ya ja sosai, ya san zuwa lokacin Umma ta koma gida tunda Afra ce take kwana yanzu. Kai tsaye ya wuce can ɗin. Tunda ta kai abincin, maimakon ta tafi sai ta samu kujera ta hakimce, ta ciro wayarta tana daddannawa kamar mai yin chat. Lokaci zuwa lokaci tana sakin ‘yar ƙaramar dariya alamar chatting ya yi daɗi. Babu wanda ya tanka mata a cikinsu sai dai Amra ta kasa ɗauke tunaninta daga kanta. Sai ta fara tunanin to ko da Sultan suke chatting ɗin. Duk sai ta ji babu daɗi, ta ji tana jin haushi sosai. Ko da ya shigo ɗakin sai ta ɗaure fuskarta. Ya kalle ta da sauri ya ga ta ɗauke kai, ya juya ya kalli Umaima da shigowar shi. Ya saka ta daina abin da take ta washe bakinta. "Ya Sultan, ya Sultan, sannu da zuwa." Afra ta faɗa tana aika mata da kallon banza. Maimakon ya amsa na Afra sai ya fara amsa kiran Umaiman. "Ashe kina nan?" "Ina nan wallahi," ta ce tana ƙanƙance idanunta. "Afra, ya garin, ya mai jiki?" "Da sauƙi." Ta amsa a cunkushe tana jin haushin yadda ya ba wa Umaiman attention. Tashi dai za ta fita ta ce, "Malama, ki ba su waje." "A'a, ta zauna. Umaima, ɗan jira ni please na gaisa da madam. 2 minutes." Fartai da idonta ta sake gyara zamanta tana kallon fuskar Afra da ta ji wani abu ya soke ta. Ta yi saurin ficewa tana bugo ƙofar. Takawa ya isa gaban gadon. Ta ji ƙwalla na taho mata, ta yi saurin maida ta. Ya lura da sanda ta maida ƙwallar. Ya wani ƙasaitaccen murmushi ya rankwaɓo kanta. Ƙarfen da ke jikin zip ɗin gaban rigarta ya maƙale a jikin tasa rigar. Hakan ya ƙara ba su kusanci. Ƙoƙarin yadda za ta cire ƙarfen ta hau ya saurin riƙe hannunta. A hankali ya raɗa mata, "Stay still. Wani abu nake son koya miki. Ya jikin naki?" Ya tambaya yana ɗora saman goshinsa a kan nata. Ɗaga idon da ta yi sama tana kallon sa tana son gane abin da ya sa ya ce ta tsaya. "Idonki fari tas. I like it. No, I love it zan ce." Murmushi ta ta rufe idon, ya kalli saman idon nata da suke rufe. Ya ba ta light kiss a wajen. "Ina son mace mai kunya, mai aji, mai class." Ya ɗora da ba ballagaza ba wadda bata san me yake mata ciwo ba. Komai classy ai yafi, just like you, Amra. Ya ja sunan yana fitar da siririn murmushi. Garam! Aka buga ƙofar. Garin ɗagowa suka bige da kai, kowa ya dafe nasa. Ouch suka faɗa a tare. "Ka fasa min ciwo na, kin fasa min kaina dai, wayyo Allah. Akan ciwo na fa ka fasa min." Ta ce tana ƙoƙarin yin kuka. Kadan ba ni kika kusa fasawa ba. Kar ki yi wa bayin Allah asara wallahi. Hawayen da tun ɗazun take riƙewa suka zubo, ya sa hannu ya goge mata yana girgiza mata kai. "Kina yin kuka shi kenan ta ga lagonki. Kin yi na farko Afra ta faɗa min. Wannan ya zama last. Shi yasa Nana ta fita saboda na nuna miki abin da ya kamata ki yi. I'm all yours. Kar ki yarda ta saka miki wani tunani a ranki, babu komai tsakanina da ita. Bayan alaƙar da ke tsakanin mama da Anta Amina. So please kar ki damu kanki. Kin ga ba daɗi kike ji ba." Wata matsananciyar kunyar ce ta kama ta, ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta da sauri. Dariya ya shiga yi mata yana tsokanar ta, mai kishi, mai kishi. Kin kula shi ta ƙi kuma ɗago kanta. Tana jin kamar ƙasa ta tsage ta shige. Wato Afra munafuka shine ta faɗa masa ta yi kuka. Za ta kama ta ne wallahi.
Wayarta da ke kusa da shi ta haske, ya saka hannu ya ɗauka ya shiga karantawa a fili. Ni dai na wuce gida, zan dawo gobe. Ki ce wa ya Sultan ya ƙarasa jinyar ki yau, saura kuma ki yi wannan sanyin jikin naki. Da sauri ta wabce wayar, wata kunyar na sake kama ta. Ba ni don Allah na ƙarasa. Kashe wayar ta baki ɗaya. Ya yi dariya yana ci gaba da tsokanar ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.